Gwamnatin Najeriya ta bayyana aniyar ta soke kwangilolin gina hanyoyi a faɗin ƙasar waɗanda suka kai shekaru 10 zuwa 20 ba tare da an kammala su ba. Al'ummar birnin Darna wanda ambaliya ta yi wa ta'adi a Libya sun gudanar da zanga-zangar nuna rashin amincewa da yadda mahukuntan birnin suka tunkari iftila'in da ya addabe su. Yau ake buɗe babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya na 78 a birnin New York na Amurka, inda za a taɓo batutuwan da suka haɗa da cika alkawarin da manyan ƙasashe suka wa ƙasashe marasa gali. To ga labaran dalla-dalla. Gwamnatin Najeriya tana shirin soke ɗaruruwan kwangilolin gina hanyoyin da suka ɗauki tsawon shekaru 10 zuwa 20 ba tare da an kammala su ba, a wani yunkuri na toshe hanyoyin almundahana da gwamnati ta ce ta gano. Daga Abuja ga rahoton da wakilin Muhammad Kabir Yusuf ya aiko mana.
Ministan ayyuka Dave Umahi ne ya bayyana yunkurin gwamnatin da nufin daƙile hanyoyin almundana ayyukan gwamnati, inda ya ƙara da cewa.
Went to seek Mr. President's nod so that I will be able to terminate some of the.
Na nemi amincewar shugaban ƙasa domin na soke wasu kwangilolin hanyoyi da suka zarta shekaru 10 zuwa 20 da bayarwa, amma ba abin da aka yi. Irin waɗannan kwangilolin za ka ga aiki ne na naira miliyan 10,000, amma da ake ware masa naira miliyan 150 kacal a shekara guda. Ai wannan an yi ne domin a cika wa ɗan kwangila aljihunsa.
A cewar Saifullahi Lawal, cin hanci da rashawa ne ke sawa ake jan tsawon lokacin aiwatar da ayyukan.
Soke kwangilan kawai bai ba, ya kamata a ce an kama irin wannan kwangila an kai su EFCC domin su biya kuɗaɗen da suka ƙara wa mutane. Kwangilar da aka bada misali miliyan 100, sai ga an ɗauki shekara 10, shekara 30 ana yi, ta zo ta kai wajen biliyan 30.
Shi kuwa mai sharikan al'amuran shafi tattalin arzikin ƙasa Yushau Aliyu cewa ya yi samar da dokoki ne kaɗai zai magance jan ƙafa a kwangilolin.
Ko kuma a yi amfani dokokin ba da kwangila na ƙasan wanda ake ce mishi Procurement Act, kuma dole ne a samar da tsarin da in an ba da ayyukan to kuma a faɗi.
Gwamnatin Tinubu da ta gaji yawan kwangilar da ya kai 2,604, kuma waɗanda kuɗin su ya kai naira tiriliyan 14. Muhammad Kabir Yusuf, Abuja, RFI Hausa.
Har ila yau a Najeriya, an tashi taro tsakanin gwamnatin ƙasar da ƙungiyar ƙwadago baran-baran ba tare da cimma wata matsaya ba. Da yake jawabi ga manema labarai bayan taron, ministan ƙwadagon ƙasar wanda shi ya kira taron, Simon Bako Lalong, ya ce ko da yake ba biya bukatun da ƙungiyar kwadagon suka mika ba, yana fatan samun hakan a kafin wa'adin da ƙungiyar ta ɗiba. Ƙungiyar kwadagon Najeriya ta kudura aniyar tafiya yajin aiki ne biyo bayan janye tallafin man fetur, lamarin da ya jefa al'umma cikin matsanancin matsin rayuwa. Gwamnatin Togo ta amince Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi amfani da tashoshin jiragen ruwanta domin isar da kayayyakin agaji ga al'ummar jamhuriyar Nijar, bayan da Majalisar ta Ɗinkin Duniya ta nemi wannan alfarma daga mahukuntan ƙasar ta Togo. Abdulkarim Ibrahim Shikal na ɗauke da ƙarin bayani.
A cikin kwanakin da suka gabata ne mataimakin babban magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke kula da ayyukan jinƙai ya gabatarwa ƙungiyar ta ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS, wato sai dai yawo, da buƙatar sassauta takunkuman da aka sanya wa Nijar biyo bayan juyin mulki, wadda hakan zai bayar da damar isar da kayan agaji wa jama'a. A wasiƙarsa zuwa ga ECOWAS, jami'in na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce takunkuman da ƙungiyar ta sanya wa Nijar na matuƙar cutar da jama'a marasa ƙarfi ne. Saboda haka bai kamata waɗannan matakai da ƙasashen ke ɗauka su ci gaba da kasancewa a hakan ba. Biyo bayan wannan ƙorafi ne na Majalisar Ɗinkin Duniya, ƙungiyar ta sai dai yawo ta tunkari ƙasashe mambobinta domin jin ra'ayoyinsu. Bayan an tuntuɓe ta, gwamnatin Togo ta bakin ministan ta na harkokin waje Robert Dussey ta bayyana wa shugaban hukumar ECOWAS Umar Aliyu Ture cewa ta amince kayayyakin agaji da ya kamata a tura a Nijar a sauke su a ƙasar, sannan a wuce da su ta iyakokinta. Ko baya ga Togo, ƙungiyar ta yammacin Afirka ta rubuta makamanciyar wannan wasiƙa ga jamhuriyar Benin domin ita ma ta bayar da damar yin amfani da tashoshin ruwanta da kuma iyakokinta domin isar da kayayyakin jinƙai zuwa Nijar.
Ministar harkokin wajen Faransa Catherine Colonna, wadda ke zantawa da manema labarai gabanin fara taron babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya a birnin New York, ta jaddada matsayin Faransa na ganin cewa an dawo da tsarin demokradiyya a jamhuriyar Nijar. Kazalika Minista Colonna ta ce har yanzu Sylvain Itté shine jakadan Faransa a Nijar. Ga dai abin da ta shaidawa Joe Penny a birnin New York.
ONU, Union africaine, CEDEAO, Europe, États-Unis.
Dukkanin ƙasashe da kuma hukumomin duniya sun yi tir da yunkurin ƙwace mulki ta ƙarfin tsiya da ake yi a Nijar. Shugaba Bazoum halastaccen shugaba ne da aka zaɓa ƙarƙashin dimokuraɗiyya. Don haka mu a wajenmu har yanzu shine shugaba, kuma dole mu yi watsi da wannan lamari. Muna kiran sojoji da su sake shi cikin gaggawa kuma su mayar da kundin tsarin mulkin ƙasar. Muna da yaƙinin cewa ƙungiyar ECOWAS ko kuma CEDEAO za ta yi dukkan abin da ya dace don tuni muka fara ganin hakan, kuma muna goyon bayanta don mayar da doka da oda a jamhuriyar Nijar. Jakadanmu na nan cikin ƙoshin lafiya. Matsalar da ake ciki dai ba mai sauƙi ba ce, kuma babu adalci a cikin korarsa daga jamhuriyar Nijar. Doka ce ta bashi damar zama a ƙasar, don haka dole ya zauna a Nijar har sai doka ta kore shi. A yanzu haka muna bibiyar halin da ake ciki a Nijar da kuma tsaronta, sannan ba za mu sassauta kan matakan da ya kamata mu ɗauka ba.
Les conditions de sécurité, mais ce n'est pas sur une injonction qu'une décision sera prise.
Fassarar kalaman jakadar watan ministar harkokin wajen Faransa Catherine Colonna. Tarayyar Turai ta bakin shugaban hulɗa da ƙasashen ta Joseph Borrell ta bayyana goyon bayan ta ga jakadan Faransa a jamhuriyar Nijar Sylvain Ite, wanda ke fuskantar matsin namba bayan da ya ki bin umarnin da aka bashi na ficewa daga ƙasar. Bayan kifar da gwamnatin Bazoum Muhammad a watan Yuli, sojojin da suka yi wannan aiki sun fusata da yadda tsohuwar wagijiyar tasu ta nuna rashin amincewa da gwamnatinsu, lamarin da ya sa suka kori jakadan Faransa a ƙasar. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Ɗaruruwan masu zanga-zanga ne suka taru a birnin Darna wanda ambaliyar ruwa ta ɗaiɗaita a jiya Litinin, inda suke zargin mahukunta da yin sake bayan ambaliya ta yi musu ta'adi, suka rasa ɗimbin rayuka da kuma kadarori. Ahmad Abba ya haɗa mana rahoto a kai.
Masu zanga-zangar sun taru ne a wajen masallacin birnin, inda suka yi ta rera waƙoƙin ƙin jinin majalisar dokoki da ke gabashin ƙasar da shugabanta Aguila Saleh, suna mai furta zafafar munanan kalamai a kansa. Sun kuma buƙaci a buɗe wani ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya a birnin na Dana, tare da fara sake gina birnin da kuma biyan diya ga mazauna yankin waɗanda wannan ibtila'in ya shafe su. Wasu masu zanga-zangar sun yi tattaki zuwa gidan magajin garin birnin Abdulmonem Algaiti, suka kuma banka wa gidan wuta, kamar yadda hotuna da suka kara da shafukan sada zumunta da kafafen yada labaran Libya suka nuna. A ranar 10 ga watan Satumba ce wasu madatsun ruwa biyu waɗanda tun a shekarar 1998 aka sanar da cewa sun tsage suka fashe bayan isar mahaukaciyar guguwar Daniel a gabashin Libya, lamarin da ya haddasa mummunar ambaliya da ta laƙume rayuka sama da 3,000, dubbai kuma suka ɓace ɓat.
Dakarun Sudan sun gwabza fada da wasu mayaƙan ƙungiyar kabilar Beja a birnin Port Sudan da yammacin Litinin, karan farko da fada ya barke a wannan birni da ke gabar teku tun da aka fara yaki a ƙasar fiye da watanni 5 da suka wuce. Shaidu a wannan birni na Port Sudan sun ce an yi musayar wuta tsakanin sojoji da mayaƙan kabilar Beja aka wata a ƙarƙashin jagorancin Sheba da Rar a tsakiyar birnin. Amurka da ƙasar Norway za su ƙaddamar da wata gidauniyar taimakawa manoma da masu a watan da masu noma don kasuwanci a nahiyar Afirka, inda suka yi alkawarin samar da dala miliyan 70, kamar yadda ma'aikatar harkokin wajen ƙasashen Amurka ta bayyana. Yau 19 ga watan Satumba ake buɗe babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 78. Sai dai gabanin taron na yau, babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya gabatar da wani jawabi da ya taɓo batun koma baya da ake samu a ƙarƙashin shirin ci gaba mai ɗorewa ta watan SDG. Guterres ya ce matsalar sauyin yanayi da kuma annobar COVID-19 ne ke kan gaba wajen haifar da koma bayan. Ga dai kaɗan daga jawabinsa.
Our world is challenged like never before. From climate change to
Duniyarmu na fuskantar ƙalubale ba kamar baya ba, daga matsalar sauyin yanayi zuwa annobar COVID-19, wanda ke mai da hannun agogo baya a burin da aka sanya a gaba na ci gaba mai ɗorewa. Abu ne mai sauƙi ka rasa fatan da ka sanya a gaba, amma mu ba mu rasa tamu ba, ko kuma mu rasa masu taimaka mana. Idan muka ga dama, muna da hanyar abin da SDG ke nufi. Mu haɗa kai don ceto duniyarmu da junanmu. Makonni 2 da suka gabata.
Fassarar kalaman sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres. To yau shugabannin ƙasashen duniya ke fara gudanar da taron su na shekara-shekara a babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya da ke birnin New York. Kuma taron, wanda shine karo na 78, ya mayar da hankali ne akan sake gina yarda da farfado da haɗin kan duniya, Domin gaggauta cimma muradan ƙarni wajen cimma zaman lafiya da kuma ci gaban jama'a. Dangane da wannan taro, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Malam Murtala Aliyu, tsohon ministan makamashin Najeriya kuma sakataren ƙungiyar ACF ta arewacin Najeriya. Ga yadda zantawarsu ta gudana.
Malam Murtala Aliyu, tsohon ministan Najeriya, yau shugabannin ƙasashen duniya ke fara gudanar taron su na shekara-shekara a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya. Da farko, ya kake kallon wannan taro ko kuma taken wannan taro na bana?
To, taro ne wanda aka yi ake duk shekara, kuma wannan karon kamar da ka faɗa yadda suka ɗauki wannan take, ina ga ya kuma hankali a kai. To, abu ne wanda zai kawo wani ci gaba da kuma kwanciyar hankali a duniya. In aka la'akari da matsalolin da ke ƙasa yanzu da kuma rashin nasara da aka samu na cimma wannan muradu.
Na'am. To, ganin irin ɗimbin matsalolin da suka addabi duniya a yau, musamman daga ƙasashe masu tasowa, musamman ƙasashen Afirka, a naka fahimta ina matsalar take?
To, matsalolin suna da yawa. Kashi na farko dai tukunan fara da mu kanmu. Nake ga kamar idan ana son dai a ci gaba da yadda za a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali, shugabanni su mai da hankali ga abin da shafi al'umma, su rage son zuciya kuma su rage abin da su ya shafe su. In ka dubi kasafin kuɗi da ake na, in ka dubi kuɗaɗen da ake kashewa kan walwala da jin daɗin shugabanni da kuma ma'aikata da sauransu, sai ka samu ya fi ayyuka da ake na ci gaba. To kaga wannan yana kawo matsala ga tsari na tattalin arziki kuma zaman talaka da kuma jin daɗin sa. Na biyu, tsari na gaskiya da kuma daidaito da kuma yin adalci tsakanin jama'a. Shugabanni su san cewa in suka hau mulki su san cewa su shugabanni ne na kowa da kowa, su sa adalci gaba. Sannan na uku, a mai da hankali duk da ake da tashi hankali, inda ga wuta ta kunno kai, akwai a kashe ta kafin ta haɓaka ta zama matsala babba. To aka yi wannan za a iya samun sauƙi ga nan tsarin mu tukuna. To abu na biyu kuma, su ƙasashen duniya masu arziki da su kuma zama sun mai da hankali ga taimaka ma jama'a da gaskiya. Ba zai ana maganan a auren jinsi, ina ga zai fi amfani, zai fi kuma haɗa zukatan ƙasashen akan fiye da ake tafiya yanzu.
Na'am. To ita kanta sakatariyar ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ya zuwa yanzu kashi 15 ne na ƙasashe kawai suka kama hanyar cimma waɗannan maradu. Matsalar ta shugabanci ne ko kuma har da su ma jama'ar ƙasa da ba su damu da yadda ake tafiyar ba?
Wato abin kashi zan ce kashi uku ne. Na ɗaya, akwai al'amura da suka shafi jama'a wanda galibi mutane ba su da wani linzami a kai. Kamar yanzu misali, wato abin da aka yi, wannan annoba da aka yi na COVID ya shafi al'amura da dama, ya ɗan tsaye da al'amura da dangantaka da ke tsakanin jama'a da kuma ƙasashen.
Tattaunawa tsakanin Bashir Ibrahim Idris da kuma Malam Murtala Aliyu.
Yau Talata aka fara taron babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 78 a birnin New York, wanda ita ce kawai haɗuwa da ke baiwa kowace ƙasa damar bayyana matsayinta gaban wannan majalisa. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasashe masu tasowa ke zaman jiran sauran ƙasashe su cika alƙawuran da suka ɗauka kan cewar za su samar da daidaito ta hanyar yaƙi da fatara da kuma jahilci.
Sai mu je ga shirinmu na gaba.
Shirin namu na wannan mako ya mayar da hankali ne kan yadda wasu masu fasaha a Najeriya suka bullo da tsarin amfani da iskar gas a injin bayar da hasken lantarki ko kuma janareta maimakon man fetur. Tun dai lokacin da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya cire tallafin mai a ranar 29 ga watan Mayu, wato lokacin da yake karɓar rantsuwar kama aiki, farashin mai a Najeriya ya yi tashin gauran zabbi daga naira 200 zuwa fiye da naira 600, wanda hakan ya taimaka wajen haifar da tsadar rayuwa musamman ga waɗanda ke amfani da man fetur ɗin wajen gudanar da sana'o'insu saboda ƙasar na fama da matsalar ƙarancin lantarki. Domin ko a wani rahoto akan makamashi na 2022 na haɗin gwiwa tsakanin manyan cibiyoyin samar da makamashi na duniya da kuma Bankin Duniya ya nuna cewa akwai aƙalla mutum miliyan 92 da ba sa samun lantarki a Najeriya. Wannan matsalar haɗi da tsadar rayuwa ta sa al'umma da dama da ke amfani da janareta samarwa kansu sauƙi ta hanyar komawa yin amfani da gas na girki maimakon man fetur. Duka dai domin samun lantarki, duk kuwa da haɗarin da wasu ke ganin hakan zai haifar. Malam Nasiru Sani da Umar Abdullahi na cikin mutanen da suka rungumi wannan sauyi.
Kunyan gas da muke amfani da shi a janareto, gaskiya A wata ɗaya da wani abu da na fara amfani da shi, kuma gaskiya akwai alamun nasara don ya fi fetur nesa ba kusa ba. Don idan fetur ne, in kamar yanzu a yanda fetur yake tsada, idan na sai fetur kamar na 3,000 na sa, akalla fetur ba zai wuce ya mun kamar awa kila 4, 5 ba, saboda babban janareto ne. Ma idan na sa wannan gas ɗin nan kamar na 700 ma kawai, kamar 1 kilo ɗaya, akalla zai iya mun kamar awa 6, 7. Akwai lokacin da ma idan kamar in akwai wuta na kan dan canza, yana yin awa 10 har sha wani abu. Kasuwancin da muke yi, muna yin cajin waya, sannan kuma muna da kwamfuta wadda muke amfani da ita da gyara kuma na wayoyi da sauransu muka amfani da shi. To abin da ya jawo hankali na shine gaskiya yanayin tsadan fetur da ake fama da shi. Na ce to bari wannan abu da na gan shi ana amfani da shi, na ce ni ma bari na gwada na gani ko zai fi mun fetur. Da na gwada kuma na ga tabbas ya fi mun fetur amfani.
Sunana Umar Abdullahi, kuma ina sana'an kafinta ne, kuma ina da shago na caji haka. Matsanancin tsada na man fetur ne yasa so kuma ga na ga mutane ba da dama suna da amfani da carburetor din, muka cire kuɗi muka je muka sai shi kamar 30,000 haka. So kuma gaskiya akwai sauƙi sosai akan amfani da bisa amfani da man fetur, yana da sauƙi sosai gaskiya. To dai mutane suna ta maganan matsalan shi, matsalan shi, so mu dai har yanzu ba mu samu matsalan shi ba, kuma ba mu fatan Allah ya dai samu matsala. Amma maganan tsakanin shi da man fetur akwai matuƙar tazara tsakanin shi da man fetur sosai na sauƙi.
To amma me kake ganin bambancin daɗewar wutar ko ƙarfin wutar da man fetur yake bayarwa da kuma iskan gas? Akwai bambanci ne kuma ko akwai daɗewa?
Ai babu wani bambanci wallahi, yanda fetur zai baka wuta haka wannan gasan yake baka wuta matuƙa ma kuwa, sai dai sauƙi ma da yafi fetur sosai nesa ba kusa ba. Zai iya maka kwana 4 till down idan kana in ka sa 12 kg yana aiki maka 4 days.
Shi kuwa Abdulmuminu Abdullahi mai sana'ar gyaran janareta ya bayyana mana yadda yake sauya tsarin mai amfani da man fetur zuwa iskar gas.
Akwai kafiretan da ake sayarwa da kamfani yana zuwa, wanda kuma shi tuwe ne ma. Inda za a ce kila ko gas ɗin babu ko kuma fetur ya wadata, sakamakon wahalan fetur ne yanzu za ka iya amfani da shi a matsayin fetur ɗin. To kuma shi yanda ya zama cewa amfani da gas ɗin ya fi fetur sauƙi fiye da ake tunani. Kuma ana tunanin wani da suna tunanin cewa ko zai zo da matsala na ko gobara tashi. To gaskiya cikin taimakon Allah mun gwaggwada shi, ba mu taɓa samun inda aka ce gashi an samu matsala makamancin wannan ba. Saboda shi kafet yana zuwa da wani abu kamar stopper, wanda ko da za a ce wani dalili ya sa shi janareton ya mutu, to gas ɗin ba zai ci gaba da shiga ba, zai tsaya. Ko da silindan can yana a kunne, shi kuma gas ɗin zai tsaya. Wanda ko da za a ce inji kana can kana bacci ya mutu, gas ya ta fita har ya kai ga cewa ya samu inda wuta yake tashi, to cikin taimakon Allah wannan babu.
Mai da janareton ya koma na gas, mutum zai iya kashe kamar nawa?
Duk da dai silindan ta danganta, za ka iya samu akwai wanda zai amfani da 2 kg, 3 har zuwa 6. To ya danganta da yanayin kuɗin shi silindan. To amma kamar abin da ya shafi kafireto, shi ya danganta da kuma yanayin inda ake sayarwa. Za ka iya samu daga 20,000 dai, wani lokaci akan yi ƙasa, wani lokaci kuma akan ɗan yi sama shi iya kafireton. To sai shi ɓarayin kayan silindan shine ba zan iya cewa ga adadin kuɗin silindan, saboda normally na fi so mutum shi in ya zo ya sayo wannan kayan abin ɓarayin gas.
To ko yaya al'umma ke kallon wannan sabuwar dabara ta amfani da iskar gas maimakon man fetur a janareta wajen samar da wuta?
Sunana Hamis Haruna Idris. A yanda na kalli wannan lamari na wannan janareto da ake mai da shi na gas ana amfani da shi, ni dai a ra'ayina gaskiya ba zan iya yi ba. Saboda wa'insu abubuwa, saboda a misali in dai kai kana da iyali da yawa, wannan abun ba ƙaramin hatsari ba ne a ce ka je gida ka tada shi ka bar shi kuma ka shiga ɗaki abubuwan, saboda hatsarin da yake da shi shine kawai.
Wanda suke amfani da shi sun ce sun gwada ba su ga hadari ba, sannan shi wanda yake haɗawa ya ba da tabbacin cewa wannan abun ba wata matsala.
Eh to shi wanda ya haɗa din ya ga cewa bai ga hatsari ba, ka san kowane gida mai gida akwai inda ke tafiyar da gidan shi, maybe shi kila bai da iyali ne da yawa, amma kamar waɗanda suke da iyali da yawa, ta ya za a yi ka ɗauki gas ka je ka sa shi kuma ka shiga ɗaki, ka ga yara wani zai zo ma banka ma wuta ba kamar sani ba. Saboda haka shi sa ni ba zan iya amfani da shi ba kenan.
A sunana Muhammad Lawal. To ni yadda na kalli wannan lamari, ai ci gaba ne aka samu. To irin wannan badakala ta tsadan mai, dan ka koma gas kake girki da shi a gidanka? Gida fa gas nake girki da shi, to kuma dan na sa shi a janareto, janareto ma da yake can gefe, sai in na je na ta da shi ne In kuma bana nan sai an jira ni na zo fa zan da shi. To kaga ai ba wani matsala. Ni gani nake yanzu sauƙi ne su masu haɗa wannan abin suka samu mutane saboda yanda aka fada cikin tsumbulakuwar tsadan man fetur a wannan ƙasa tamu. To wannan ni shi kawai ban ga wani haɗari da yake tattare da shi ba. Duk wanda zaka je yana complain din yana da haɗari, to irin mutanen nan ne da ba su waye ba, ba sa kallon amfani da gas kamar wani ci gaba. To yanzu gas nan ko ina ma da shi ake girki. To kaga ai wannan ba wani matsala ba ne ni a wurina.
Sunana Abdullahi Dauda, wanda aka fi sani da Datti. A gaskiya tsakanin da Allah wannan hadari ne babba a nawa tunanin. Sakamakon shi gas yana da illa. Ka zo ka sai janareto, ya ka kare da salansar janareto, ballantana ka zo ka haɗa gas kuka a gida. Baka nan yara za su yi amfani da shi ko mata. To wannan ni a nawa tunanin bai kamata ba, haɗari ne babba. Don haka in son samu ne gwamnati ta shiga cikin al'amuran, duk wanda yake wannan abin a tunatar da shi cewa haɗari ne wannan abin da suke yi.
Duk da ƙara karɓuwa da wannan tsari ke yi,